Gaskiya ne, ga wani tambaya guda biyu akan wa'annan bayin Allah da kuke ganin su. Akwai Kwankwaso, gashi kuna ganin sa, ga Atiku, ga El Rufa'i, ga kuma Peter Obi. Wa'annan bayin Allah sun yi fice mutuka a siyasar Najeriya da kuma wajen Najeriya. Wa'annan mutanen kowa Allah ya masa ilimi da kuma arzikin da zai iya yin wani abu, tunda duk yawancinsu sun riƙe mukamai daban-daban. Atiku dai shine kaɗai wanda ya riƙe mukamin vice president, wanda ya fi kowanne daga cikinsu riƙe babban mukami. Amma abin tambaya a nan shine, shin a cikin mutanen nan in za a haɗa su kamar inda suke a haɗe yanzu, in suka ce za su haɗa kai, kuna ganin za su iya saukar da Tinubu a 2027 election da za a yi? In kuma kun yadda kun amince cewa za su iya saukar da Tinubu, suna da arzikin da za su iya saukar da Tinubu? Don Tinubu yana da kuɗi sosai, a duk kaf Najeriya ba ɗan siyasa mai arzikinsa. Tambaya na biyu kuma shine kuma mai wuyan, wanda kuma shi zai ƙara kawo rabuwan kai a cikinsu. Shine, waye kuke gani ya fi cancanta ya zama mutum da zai jagorance su? Ma'ana, waye kuka gani ya fi cancanta ya zama shugaban da zai jagoranci wannan tafiyan, har in dai ana magana zana so a haɗa kansu su zama sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Waye kuke gani ya fi cancanta da zai iya saukar da Tinubu, kuma zai iya riƙe amana, kuma zai iya tafiya da kowa da kowa a cikin tafiya? Mu haɗu a comment section.